Dalili na 20 magana ce da Ibn Kathir yayi, yake cewa وقد خرجت كتب كثيرة على الصحيحين يؤخذ منها زيادات مفيدة، وكتب أخرى التزم أصحابها صحتها كابن خزيمة وابن حبان والحاكم وابن السكن والضياء في المختار. ابن كثير yana faɗa a cikin wato littafin sana da ya taƙaita littafin Ibn Salah, yana cewa khurrijat kutubun kathira ala sahihain, malamai sun yi littafi kamar kwatankwacin yanda as-sahihain suka yi, yu'khadhu minhuma ziyadatun minha ziyadatun mufida, yana cewa akwai ƙare-ƙare da aka yi masu amfani na hadisai sahihai a cikin waɗannan littafai. Yace wa kutubun ukhra iltazama ashabu as-sihha, akwai ma waɗanda sun sharɗanta kansu sai sahihi za su fitar, ka Ibn Khuzaima da kuma kamar Ibn Khuzaima da Ibn Hibban da Hakim da Ibn Sakan da Diya fi Mukhtar. Saboda haka ashe magana ce kan cewa me, kan cewa ba su ɗora wa kansu fitar da dukkan hadisi mai inganci ba, saboda ana samun ƙari na hadisi mai inganci a cikin littafin da ba sahihin Bukhari ba, ba Muslim ba, in ji Ibn Kathir. Har yana cewa Abdiya ya yi aiki a cikin al-hadith al-mukhtara, aiki jabbar mai ƙarfi mai girma, wanda malamai wasu daga cikin malamai suna rinjayar da Abdiya fil Mukhtara akan aikin da Diya yi a cikin al-hadith al-mukhtara akan littafin al-Hakim fil Mustadrak. To zaka gane matsayin littafin Abdiya wanda ya tattara ahadith masu inganci idan ka koma ka san wan menene kuma al-mustadrak, wanda wannan al-mustadrak wanda ya tattaro hadisai masu ƙwari, hadisai kuma ingantattu, a ce duk da haka akwai littafin da ya fi shi, shine Diya'ul Mukhtar. To zaka gane matsayin al-Mukhtar. Shi kuma al-Hakim dalilin da yasa yayi littafin sa dalili ne mai ban mamaki, shine yan bid'a suka fito da wata sabuwar bid'a cewa suna yi wa malaman hadisi izgili, suna cewa kun ga waɗanda su kawai hadisi 10,000 ne kawai ingantattu a wajensu, duk sauran hadisan da suke faɗin duniya su a wajensu rauna ne, an ban da Bukhari da Muslim. ‘Yan bid'a ne suke tsokanar malaman hadisi da wannan magana. Da Imam Al-Hakim ya ji wannan magana sai yake so ya ƙaryata ‘yan bid'a, ya fitar da cewa ba iya Bukhari da Muslim ake samun hadisi sahih, sai ya al-Mustadrak. Don haka magana irin wannan cewa Bukhari da Muslim sun zubar da bola ba su inganta sauran hadisai, magana ce ta ‘yan bid'ar da al-Imam al-Hakimi gugurmaya da su har ya rubuta littafinsa wanda yau duniya amfani fi yawmin hada. Ashe maganar da wasu ‘yan bid'a ta yi tana da ciwo, da wasu ‘yan bid'a tana da ciwo, amma wata rana za ta iya jawo malamai su yi rubutu da zai yi amfani ga duniya baki ɗaya, kamar yadda ya faru a lokacin al-Imam al-Hakim. Wannan shine takaitaccen magana, ba buƙatar sai na karanto abin da malam al-Hakim ya faɗa. Yake cewa waqad nabagha fi asrina hadha jama'atun min al-mubtadi'a yashmatuna bi ruwati al-athar بأن جميع ما يصح عندكم من الحديث لا يبلغ 10,000 حديث، وهذه الأسانيد المجموعة المشتملة على 1000 جزء أو أقل أو أكثر منها كلها سقيمة غير صحيحة. وأن مغانا تتم بدعة ود مغانا تاغبات أكنتا. Saboda haka Imam Bukhari da Muslim ba su watsar da hadisai Abu Lahab. To, dalili na 22 magana ce da aka ciraro ta daga As-Sunan al-Abyad, daga Hajjaj bin Muhammad, daga isnadinsa zuwa Abu Huraira, hadisin kafaratul majlis. Hadisin kafaratul majlis, wata rana an je jana'iza, Imam Muslim yake tambayar Bukhari a kansa. Sai Imam Bukhari ke cewa wannan ai hadisi ne mai daɗi, hadisun malih, walakinahu ma'lul, yake cewa amma yana da illa, yana da illa.
Sai Imam Muslim ya yi mamaki, ya ce yanzu wannan hadisi ne za a ce yana da illa, mai illarsa? Da Imam Bukhari ya dinga zaƙulo illolin da yake cikin isnadan da ya tattara wannan hadisin, sai Imam Muslim ya cika da murna, ya cika da mamakin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kimsa hadisi a ƙwaƙwalwar wannan bawa. To abinda nake so na cirato a wannan hadisi na kafaratul majlis shine Imam Bukhari ya bayyana illolinsa. Duk da hadisi mai inganci wanda yana da inganci ana aiki da shi, zai zama yana da illa ta wasu hanyoyi, za a rinjayar da wasu kuma a aiki da hadisi. Amma dai lokacin da mutum yake yin dirasa ta hadisi, dole sai ya bi ta kan waɗannan illoli da maganganun malamai a kai. To hadisin kafaratul majlis hadisi ne hasan wanda malamai sun kyautata shi, ana aiki da shi. Amma Imam Bukhari ya fitar da illoli a cikinsa. Kaddara Imam Bukhari ya raunata wannan hadisi. Shin idan Imam Bukhari ya raunata hadisi, sai malamai kuma suka tattaro hanyoyinsa, su kuma jumhurin malamai suka inganta shi bina'an ala qawaid na hadisi, za mu aiki da shi ko ba za mu aiki da shi ba? Za mu aiki da shi. Misali a ce ya watsar da wani hadisi wanda kuma hadisi ne da malamai suka yi ijma'i cewa sahih ne, za mu bi Imam Bukhari ko za mu bi gaskiya? To balle hadisin da ya hassana, to balle hadisin da ya inganta, za a ce ya watsar da su. Saboda haka babu magana cewa Imam Bukhari ya watsar da ko da hadisi ɗaya tak abola. Dalili na 23 magana ce ta wani irin gwaninta da malamai suka yi a fannin hadisi, shine al-mustakhrajat. Al-mustakhrajat shine idan wani mutum ya rubuta hadisi, ya rubuta littafi akan wani hadisi, akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na bayan sai ya zo sai ya yi riwayar irin waɗannan hadisan, amma kuma ba ta hanyar mai littafin, irin waɗannan hadisan. Misali arba'un an-nawawiyya, da imamun Nawawi da isnadin sa ya rawaito waɗannan hadisai na arba'un an-nawawiyya. To sai kuma misali a ce ɗan Fodiyo, Allah Ubangiji ya rahamshe shi, sai ya zo yi riwayar hadisin innamal a'malu binniyat, bunya al-islam ala khams hadis, inna Allah ta'ala tayyib, zuwa ƙarshen hadisan da suke cikin arba'un an-nawawiyya nafsuha, amma kuma sai ya ƙetare malaman da Nawawiyya ya ambata, shi kuma sai yiwo daga malamansa, domin a nuna cewa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa suna da ruwa marwaita da yawa. Sa'an nan kuma yayi wasu ƙare-ƙare a cikin wannan hadisan da Imam Nawawi ya kawo. Akwai fa'idoji da yawa da malamai suke sa suke istikhraj, kamar ulul isnad. Mutum zai rawaito daga tsakaninsa zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum 10, amma mustakhrij sai ya zo ya rawaito mutum 7 kadai. To duk lokacin da ya zama isnadi mutane kaɗan ne a ciki, alwaham da alkhata ya fi karanci a ciki. Mutum biyu ne kadai zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗannan mutum biyun za a iya caje su, ai musu garan bawul a ga suna da matsala ko ba su matsala, mutum kawai ya ce hadisi ingantacce ne ya huta. Amma mutum 10 ne a isnadi, sai ya wahal da kai wajen kasancewa yaya waɗannan rijal ɗin suke, sai ya ɗau lokaci mai tsawo. Saboda haka uluwul isnad yana da cikin fa'idar da ake samu a mustakhraj. Misali akwai al-mustakhraj da aka yi akan Sahih al-Bukhari, akwai mustakhraj da aka yi akan Sahih Muslim, akwai mustakhraj da aka yi akan hadisan da suke cikin Bukhari da Muslim. To idan Bukhari ya rawaito hadisi tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum 5, sai mun mustakhraj ya rawaito shi kuma tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum 4 ko mutum 3 ma. To wannan yana da cikin fa'ida da ake samu ta ulul. Daga cikin fa'idar mustakhraj, kutubul mustakhrajat, akwai al-quwwatu inda kasrat at-turuq. Sai zama hadisi ɗaya yana da hanyoyi 5, 6, 7 sama da haka. To kaga zai bashi ƙarfi akan wanda hanyarsa ɗaya ce tak. Wannan yana cikin fa'idar da ake samu. Daga cikin fa'idar da ake samu shine idan akwai wani mukhtalif wanda haddasa ta rikice, sai a kawo riwayarsa kafin haddasa ta rikice. Daga ciki akwai inda idan hadisin wato wanda ya rubuta hadisin kamar Imamu Muslim misali ya rawaito ta hanyar wani rawi mudallis wanda kuma qala ya ce ko anna ya ce ko inna ya ce, Bai ce haddathana ba ko akhbarana ko haddathana, mustakhrij sai kawo hanyar da shi kuma a wannan hadisin shi kuma ya sarraha bis sama', ya ce haddathana. Ashe sai a lura cewa a wancan malamin wata hikima ce ya sa ya bar riwayar mai mudallis wanda ya ce haddathana, ya kawo waccan wanda ya ce qala domin wata fa'ida, amma ba dan bai san waccan riwaya ba, domin da ya san waccan riwaya watakila da ba zai kawo hadisin mudallis ba, saboda hadisin mudallis malamai suna raunata shi idan babu wasu sharuɗa. Daga cikin fa'idar da ake samu a cikin kutubul mustakhrajat akwai idan Muhammad aka ce sai a ce Muhammad bin Fulan, bayanul muhmal wa bayanul mubham, an ce rajul sai a ce wannan rajul din ai fulan. To saboda haka akwai fa'ida. Yawancin hadisan da aka illanta a cikin Bukhari ko aka illanta su a cikin Muslim, wanda gaba ɗaya malamai sun kare Bukhari sun kare Muslim, sai mai mustakhrij ya kawo sai a gano a shi hadisin ma garau yake. Kullu illatin, inji Ibn Hajar, kullu illatin u'illat fi sahihaini, duk wata illa da aka ce ai wannan Daraqutni ya fito yayi bambami da yawa, wanda wasu bambamin na suna da ƙarfi sosai. Yana cewa ya Bukhari ka bar wannan hanya bayan tafi ƙarfi ka ɗau hanyar wani, ya Muslim ka bar wannan hanya ka ɗau wannan hanya. Ya yi magana da yawa a cikin al-Ilzamatu Tatabbu, ya yi magana da yawa a cikin littattafinsa al'ilal da sauransu. Ibn Hajar yake cewa kullu illatin u'illat fi sahihain ja'at riwayatul mustakhrij salimatan minha. Duk wata illa da aka illanta hadisin da ya cikin sahih na Bukhari da sahih na Muslim, sai ka ga mai mustakhraj ya kawo riwayar da ashe za ta kuɓutar da waccan riwaya. Saboda haka wani dalili ne yasa suka ɗau waccan hanyar ba su ɗau wannan hanyar ba, ba wai dan ba su santa ba, a'a, ba wani hadisi da suka sa sai ingantacce, kuma sai sun tabbatar da ingancinsa. Akwai mustakhraj na Ismaili da Bukhari, akwai mustakhraj na Bukhari, akwai mustakhraj na Ghitrifi, akwai mustakhraj na Abu Zuhal, akwai mustakhraj Ibn Mardoya da suka yi Bukhari. Muslim kuma an masa mustakhraj, Abu Awana ya masa, Abu Ja'far ibn Hamdan ya masa, Muhammad bin Raja al-Naisaburi ya masa, Abu Bakar al-Juzaqi ya masa, Abu Hamid al-Shadhili ya masa, Abu al-Walid al-Hasan Muhammad al-Qurashi ya masa, الجويني يمسا، أبو نصر الطوسي يمسا، أبو سعيد ابن أبي عثمان الحيري يمسا، ده سورانس. Haka kuma mustakhrajat ala sahihain, Abu Nu'aym yayi mustakhrajat ala sahihain, Ibn al-Akhram yayi mustakhrajat ala yayi mustakhraj ala sahihain, Abu Dharr al-Harawi yayi mustakhraj akan sahihain, Abu Muhammad al-Khallal yayi. Saboda haka duk waɗannan sun yi mustakhraj akan sahihain. To tambaya anan, shin waɗannan mustakhrajat su ma sai a watsar da su don ba ta hanyar sahihain suka yi mustakhraj su? Sharaɗin su shine ba za su bi ta hanyar Bukhari ba. In suka zama ya bi ta hanyar Bukhari, maimaici kenan, maimaici kenan. Dan haka ya tsallake Bukhari, ya tsallake wata rana ma malamin Bukhari ya tsallake wata ran mutum huɗu gaba ɗaya tafi kan sahabin da ya riwayar hadisi. هو أن يعمد الإنسان على كتاب حديث فيرويه بأحاديث النفس فيجتمعه في شيخه أو شيخ شيخه ولو إلى الصحابة. Saboda haka duk sai mu watsar da su, ba za mu watsar da su ba. Wastakhraju ala sahihi ka abi awanatin wa nahwihi wajtanibi azwaka alfaz almutuni lahuma إذ خالفت لفظا ومعنى ربما وما تزيد فاحكما بصحة فهو مع العلو من فائدته والأصل يعني البيهقي ومن عزا وليت إذ زاد الحميد ميز. حكى عراقي حكى ما سيوطي واستخرجوا على الصحيحين بأن يروي أحاديث كتاب حيث لا من طريق من إليه عمدا مجتمعا في شيخه فصاعدا فربما تفاوتت معنى وفي لفظ كثيرا فاجتنب أن تضفي إليهما ومن عزا أراد بذلك الأصل وما أجاد. إن دي مغانر فائدة جند زعسا يتي واحكم بصحة لما يزيد فهو مع العلو ذا يفيد وكثرة الطرق وتبيين الذي أبهم أو أهمل أو سماع ذي تدليس أو مختلط وكل ما أعل في الصحيح منه سليم. Saboda haka magana akan al-mustakhraj magana ce mai daɗi a cikin fannin ilimin hadisi, kuma malamai sun yi aiki a kansa, kuma yana nuna Bukhari bai watsar da hadisinsa abola. Dalili na 24, Magana ce da Suyuɗi yayi a lokacin da yake magana akan al-hadithul hasan, inda yake cewa wal ihtijaj yajtabi al-fuqaha wa jullu ahli al-ilm, fa in ata min turuq ukhra yanmi ila as-sahih ay li ghayrihi kama yaqa ila al-husn alladhi qad wusima. Yace hadisi hasan jullun fuqaha'u, kusan dukkan fuqaha'u suna aiki da shi, da kuma jullun malamai, sawa'un daga hadisi ko daga tafsiri ko daga usul ko daga fiqh ko daga sauransu, da jullun malamai su ma suna kafa hujja da hadisi hasan, da hadisi hasan. Yace to ai ma fa in ata min turuqin ukhra yanmi ila sahih. Yace idan hadisi hasani biyo ta wannan hanya, wani biyo ta wannan hanya, ya biyo ta wannan hanya, ya biyo ta wannan hanya, khalas zai iya zama hadisi ne sahihun li ghairihi. Yace kama yarqa ila al-husn alladhi qad wusima da'fan li su'i al-hifz. Idan mai raunin hadda ya rawaito hadisi wanda ba za mu karɓa ba fil asl, ko da'ifi ya rawaito ba za mu karɓa ba fil asl, ko wanda yake yawan irsal ya rawaito hadisi ba za mu karɓa ba fil asl, ko mudallis, ko wanda yake akwai jahala a ciki, duk in suka yi riwaya ba za mu karɓa ba fil asl. Amma idan suka yi yawa to shikenan, wannan ya biyo ta wannan hanya, wannan ya biyo ta wannan hanya, wannan ya biyo ta hanya, zai iya zama hasanun li ghairi. To abin da nake so na ciro a nan, idan hadisi ya zama baya Bukhari amma sai ya zama hadisi ne hasan, ko ya zama hadisi ne hasanun li ghairihi, to shi ma za a yi aiki da shi ko za a watsar da shi a bola? Ba za a watsar da shi a bola ba, ba za a watsar da shi a bola ba, za a ɗauka aiki da shi. Shari'a ce, wahayi ne daga sama, Allah subhanahu wataala ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam da shi kamar yadda ya gabata. Dalili na 25 shine akwai wasu kalolin hadisi waɗanda suke ba sa cikin sahih, kamar alhadithul jayyid, kamar akwai alhadith as-salih, kamar akwai alhadith al-mujawwad. Akwai hadisin da ake sai masa mushabbah, al-mushabbah, wanda ba su da yawa a cikin misalan da malamai suke kawowa, hadisi ɗaya suke kawowa ko biyu, ba su ma da yawa. Saboda haka wannan hadisin idan baya cikin sahih, ko hadisi a ce masa misali ma'ruf, kawai shikenan duk sai a zubar da su. Walil qabul yutliquna jayyida, kuma bayan malamai in ji Suyuɗi ya ce sun karɓi wannan hadisi. Walil qabul yutliquna jayyida wa thabit as-salih wal mujawwada, wa hadhihi bayna as-sahih wal hasan, wa qarrabu mushabbahat min hasan, wa hal yukhassu bis sahih thabit aw yashmalu al-husna, niza'un thabit. Haka Ibn Fodi yake cewa huwa sahihu, lokin bayana akan magana hadisan da aka karɓa a duniya yake cewa huwa sahih, an karɓa hadisi sahih, wal qawi, an karɓa hadisi qawi, wal jayyid, an karɓa hadisi jayyid, wal thabit, an karɓa hadisi thabit, wal salih wal mujawwad wal hasan wal mushbih wal ma'ruf mahfuzuhu qabulu dhi ma'ruf. Yace qabulu dhi ma'ruf, duk abin da aka faɗa a cikin waɗannan baituka guda biyu, qabulu dhi ma'ruf, ya ce karɓar wannan ai aiki da shi a duniyar hadisi sanannen abu ne, inji Ibn Fodi Abdullahi na Gwandu rahimahullahu ta'ala. Saboda haka akwai kalolan hadisin da ba su cikin sahih, wasu kuma waɗanda na faɗa suna cikin sahih, amma waɗanda ba sa ciki su kuma sai a zubar da su a bola. Dalili na 27, afwan, na 26, shine waɗanne irin hadisai za mu yi wa hukunci a cikin sahih cewa ingantattu ne. Dalilin a hadisan da ba za da wato za mu yi musu hukunci a cikin sahihul Bukhari ko a cikin sahih Muslim cewa ingantattu ne, su ne al-ahadithul Musnad, su ne al-ahadith al-musnad, hadisan da suke da isnadi, ba wanda suke mu'allaqai ba. Ta hadisin da yake da isnadi wato shi ne wanda ake cewa sharaɗin mai wannan hadisin ya tabbata a kansa. Da haka hadisi mu'allaq wanda zai ce qala Bahz Hakim ko qala fulan, to baya cikin sharaɗin as-sahih. To tambaya a nan shine, ba kowanne mu'allaq fa za a zubar ba, ba duk da baya cikin sharaɗin Shi mai littafin, to ba kowanne mu'allaq na cikin Bukhari za mu zubar ba, akwai mu'allakai wanda ya kai kusan 1341, kusan wato 1341, wanda 159 marfu'a ne ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ba magana ce ta tabi'ai ba, ba mawqufa ba, ba maqtu'a ba, magana ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da yake hadisin baya cikin sharaɗinsa, sai bai kawo cikakken isnadinsa ba zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma hadisi kusan wanda ya ce na manzon Allah ne 159 gaba ɗayansu a cikin Sahih Bukhari, waɗanda kuma wato ya ɗaga su zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda nake so na ce a wannan gaba shine waɗanda yake Imam Bukhari ya yi jazmin su, ya ce qala fulan, bai ce ruya ba, bai kawo maganar ba, sai ya jazminta, to malamai suna inganta wannan riwaya. Ita ma ba za a zubar ba, duk da baya cikin sharaɗin Bukhari. Za mu iya cewa misali Bukhari ya zubar da shi, ba za mu faɗa ka, amma za mu iya cewa baya cikin sharaɗin Bukhari, amma kuma ba a zubar da su. Duk hadisi mu'allaq wanda Imam al-Bukhari ya jazmi da shi, to ana inganta shi. Imam al-Iraqi yana cewa fa in yajzim fa sahih warad mumarradan fala, walakin yush'iru bi sihhati al-asl lahu kayudhkar. Yake cewa da abin da yayi jazm, ya ce qala fulan, ya ce to ka inganta shi. Abin da kuma yayi tamrid, qila ruwiya, ya ce to kada ka inganta shi sai bayan bincike. Yace amma lakin yush'iru bi sihhati al-asl. Yake cewa ashe amma ya nuna cewa lalle Bukhari ya dogara da wani abu mai ƙarfi kafin ya kawo koda wannan siga ce kamar ta yuzkaru. Haka Mas'udi ya ce ma awwalul isnadi minhu yutlaqu walau ila akhirih mu'allaq, wa fi as-sahih dha kathirun. Yace mu'allaq a cikin sahih da yawa. فالذي أتي بصيغة الجزم خذي صحته عن المضاف عنه. Yace ka ingance shi zuwa wannan malamin da Imam al-Bukhari ya faɗa. Yace ingantacce ne har zuwa malamin da Bukhari ya faɗi sunansa. To daga nan kuma sai ka bincika zuwa gaba, amma har zuwa malamin da Bukhari ya faɗa, ya ce to ingantacce ne. Wala tuhinhu, ya ce kakar wannan shi. Wa ma azali shaykhihi biqala, ya ce fa fil asah hukum lahu ittisala. Yace da abin da ya ce malami na ya ce to ya ce ka sa shi mausul a cikin mafi ingancin zance. Yace wa ma laha lada siwahu dabitu fataratan waslun wa ukhra saqitu. Yace da abin da bai ce qala ba kuma ya ce to ba shi da wani abu da za a yi masa hukunci bai ɗaya. Yace sai an bincika kowanne a bashi a dalilin da ya kamace shi, hukuncin da ya kamace shi. Abdullahi na Gwandu, Allah ya gafarta masa, ya yi wani abu wanda yake gaskiya ya cancanci yabo, Allah Ubangiji ya yafe masa. Wato mu'allaqat na Bukhari ya kawo su a cikin baiti 14, inda ya faɗi kashe-kashen mu'allaqat na Bukhari tare da misali, wanda da wahala ka sami irin wannan jawabin a tattare a waje ɗaya, musamman a cikin manzumat na mustalah al-hadith, da wahala. To shin wannan ya nuna Imam Bukhari ya watsa da mu'allaqat din da suke ciki? Wannan babu girmamawa a ciki, kuma wato Imam Bukhari bai watsar da hadisai ba. Dalili na 27 a gurguje, akwai littafin at-targhib wa tarhib na Zakiyuddin al-Mundhiri. Zakiyuddin al-Mundhiri ya yi littafin nan ya tattaro hadisai da dama waɗanda ya yi ƙoƙarin ya ga cewa sun inganta a babin tsoratarwa da babin kwaɗaitarwa zuwa ga aiki na gari da aljanna.
Wannan babin kaɗai ya littafinsa, to ya tattaro hadisai da suke cikin da na tsoratarwa a Bukhari, ya tattaro a Muslim, ya tattaro a Muwatta, ya tattaro a Muslim Imam Ahmad, ya tattaro Abu Dawud da cikin marasil Abu Dawud, ya tattaro Abu Isa Tirmidhi, ya tattaro Nasa'i, ya tattaro Amal wal Laila na Nasa'i, ya tattaro Ibn Majah da Tarikh al-Kabir da Mu'jam al-Kabir da Awsat Saghir na Tabarani da Abu Ya'la da Al-Bazzar da Ibn Hibban da Hakim al-Mustadrak. Shin da yawan su ba sa cikin sahih? Yanzu irin waɗannan hadisai su ma duk sai mu tattara mu watsar abola saboda Imam Bukhari ya watsar da su, ba zai yi ba. Dalili na 27 shine rubutu a fannin hadisi kusan ya fi yawa sama da sauran fannoni. An yi rubutu akan mutun na hadisi, wato doron magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An yi rubutu a ɓangaren hadisi akan abin da ya shafi sharhin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An yi rubuce-rubuce akan rubuta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An yi rubutu akan at-takhrij. An yi rubutu akan wato mutuwar rawaye, lokacin da suka mutu da lokacin da aka haife su, kawai rubutu ne kawai akan wafaya. An yi rubutu akan aljarh wa ta'dil. An yi rubutu akan siqat kawai. An yi rubutu akan du'afa kawai. An yi rubutu akan girman sunna da makanarta da darajarta. An yi rubutu akan maƙaryata kawai, aka tattaro iya maƙaryata, aka ce daga kaji mutum wannan mutumin a cikin isnadi ka wanke hannunka daga kan wannan isnadi. An yi rubutu akan tawarihul buldan, wato garuruwan da manya-manyan malaman hadisi suka shiga suka ba da hadisi. An yi rubutu akan mustalahul hadith, an yi rubutu akan ilal, an yi rubutu akan kutub rijal muayyan, an yi rubutu akan zawa'i, wato misali Bukhari da Muslim hadisan da suka tattara. To sai mu ce to Muwadda ya ƙara, sai mu ce eh to mu tattaro na Muwadda. Sai mu ce to shi kuma Abu Dawud ya ƙara wasu hadisai akan wanda ba shi a Muwadda, ba shi a Bukhari, ba shi a Muslim, sai mu ƙara su. To Ibn Majah fa Tirmidhi fa haka da haka sai a tattaro a ririyo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Ibn Hajar ya magana cewa wannan hanyar da za a iya binta za a zo wata rana a ce hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam misali 300,000 ne, ko hadisan manzon Allah 100,000 ne, ko hadisan manzon Allah 50,000 ne, ko hadisan manzon Allah miliyan 1 ne. Za a iya kawo wata rana da za a iya ba wa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lamba ya zama mahsur, da za a bi wannan hanya. Ya faɗi wannan, kuma muna fatan Allah subhanahu wataala ya kawo wani dalili a wata rana daga cikin ranaku burin Ibn Hajar ya tabbata bi iznillahi azza wa jalla. Wannan su ne zawai. An yi rubutu akan al-atraf, an yi rubutu akan masani, hadith al-ahkam, al-ma'ajim, al-faharis, المشيخات، كتب البرامج، كتب الفوائد، كتب المستخرجات، كتب الغريب، كتب التفسير بالمأثور. Duk wannan fanni ne na hadisi, kowanne ɗaya fannoni ne a ciki da lungu-lungu, kuma kowanne ɗaya a cikin wannan lungun yana da asharatul kutub, yana da littattafai da yawa. Shin duk waɗannan hidimar da aka yi iya sahihul Bukhari kawai aka yi wa, duk sauran an watsar da bola, saboda haka ba za a hidimta musu ba? Duk wahalan nan da malamai suka yi ta tashi a banza a wofi kenan, saboda hadisan da suka yi wa aiki an zubar da su a bola? Ina, ba haka ba ne. Saboda haka malamai sun sha wahala wajen rubuta fannoni da yawa da yawa, a kamar yadda Imam Bukhari yake faɗa, a kamar yadda Iraqi yake faɗa, yake cewa bi jam'ihi nahwa ibn Khuzaim, nahwa ibn Hibban az-Zaki wa ibn Khuzaimah wa kalmar Mustadrak zuwa ƙarshe, ala tasahul wa qala man farad bihi fa dhaka hasan aw lam yurad da sauransu. Haka kuma Ibn Fodi ne wa ɗalibi nasiha, yana cewa to fa an yi rubuce-rubuce fa a fannin hadisi da yawa da faɗi, ka zama kullun cikin karatu, ka zama kullun cikin al-ittila'. Yake cewa a lokacin da yake magana cewa adabu talibul hadis, kada ka tsawaita wa malamin ka, kuma idan kaga baya son tambaya ka tambaye shi, idan ka ga fuskar sa a ɓace to ka masa ma tambaya ma kama tafiyar ka. Duk lokacin daga malamin ka baya cikin nishaɗi, in ka tsokano shi ba za ka ji karatu ba, to kai tafiyar ka. Shi ma dan adam ne na da matsala. Ibn Fodi yana cewa ولا يطول عليه يضجره، إذ هو للطباع قد يغيره، لا يضيع الوقت في الاستكثار، بل فليراعيان الثمار، يرعى الصحيحين بجد، فالذي لدى أبي داود ثم الترمذي فالنسائي ثم كبر البيهقي، فما به الحاجة مست تنتقي للموطأ وفي المساند وعيل للمصنفات أحمد. Waɗannan duk littattafai ne da Ibn Fodi yake cewa ɗaliban hadisi ya kamata ya zama yana yawan kula da su, yana karanta su. Don haka Imam Bukhari bai zubar da littattafai a bola ba, kuma wahalar da muhaddisun suka yi wajen rubuce-rubuce ba su tashi a banza. Dalili na 29 ita ce wato kan cewa a cikin alkawakibu ad-durziyya ala al-manzumah al-bayquniyya akwai mas'ala da ake cewa as-sahihain lam yastaw'ib al-ahkam ash-shar'iyya, cewa su fa sahihain ɗin nan usul na shari'ar musulunci wato ba su tattaro duka komai da komai ba. Misali yanzu da zan samu wani hukunci wanda yake malaman fiqihu sun tattauna shi, amma babu shi a Bukhari, babu shi a Muslim, to shin zan watsar da shi a bola ko zan yi aiki da shi? Zan yi aiki da shi. Saboda haka su Bukhari ɗin ba su ce gaba ɗaya usulul shari'a sun tattaro ba, haka kuma al-ahadithu sahiha ba su tattaro komai da komai. Kenan dai la nastaghni an sahihain wa la nastaghni an ghairi sahihain. Sai ke cewa zahaba ba'd al-afadil ila anna as-sahihain istaw'aba usul al-ahkam. Yake cewa wasu malaman sun tafi cewa gaba ɗaya asalin shari'a gaba ɗaya yana sahihai. Yace wa hadha ghairu salihin fi nazari, yake cewa amma ni a gani na akwai gyara a wannan maganar. Fa hunaka ashiya'u kathiratun min al-ahkam, akwai wasu abubuwan da da yawa waɗanda suke na hukunce-hukunce ne, wa hiya min al-usul lam tuzkar fi sahih, yana cikin asalin shari'a amma kuma baya cikin sahih. Wa amma qawlu ba'd al-a'immati, amma maganar da wasu malamai suke yi, kabni Rajab, kamar Ibn Rajab aw Ibn Abd al-Barr, da kuma Ibn Abd al-Barr rahimahum Allah, da suke magana cewa wa ghayruhuma fa hiya ibaratun aghlabiyya, yake cewa magana ce wanda suke cewa mafi rinjayen usul na ahkam suna cikin sahihai, amma ba cewa suke komai yana cikin sahihain ba. Yaquluna fiha mu'zamu aw akthar, suna cewa akwai abubuwa da suka shafi hukunce-hukuncen shari'a na fiqhu mafi aglaban su suna sahihai. Wa tajawwaza al-mu'asirun, malamai na wannan zamani kuma sai suka ɗau abin kamar aglabiyan nan ba su kula da sauran ɗan giɓin da aka samu ba, kawai sai suka su ma sai suka haɗe maganar a matsayin qa'idatun kulliya, faj'aluha qa'idatan kulliyatan, sai suka mai da ita ƙa'ida ce da babu wani magana akan. Saboda haka ba komai ne da yake baya cikin sahihin za mu zubar da shi. Tambaya ta 30 magana ce ta Ibn al-Akhram. Tambaya magana ce ta Ibn al-Akhram wanda magana ta tabbata akai cewa lam yafut al-Bukhari wa Muslim al-ahadith sahiha muraduhu a'la as-sahih, saboda haka yana nufin manya wato gaba mafi girma a cikin sahih wanda magana ta gabata akan haka. Dalili na 31 wato shine watakila mai wannan magana baya bambance tsakanin Sahihul Bukhari da Tashihul Bukhari. Akwai bambanci tsakanin Sahihul Bukhari, littafin da ya tattaro hadisai ingantattu a cikinsa, da kuma Tashihul Bukhari. To Sahihul Bukhari lalle duk hadisin da ba cikin Sahihul Bukhari to ba a ɗaukar sa a Sahihul Bukhari. Amma kuma baya hana hadisin da baya cikin Sahihul Bukhari kuma Bukhari masa tashih. Saboda haka Bukhari ya inganta hadisai da dama waɗanda ba sa cikin as-sahih, waɗanda suke dalilin da sahihai ne a wajensa, ingantattu ne a wajensa, amma dalilin da bai kawo su ba saboda ba sa cikin sharaɗinsa. Ya sa wani sharaɗi wanda ba zai kawo hadisi ba sai wanda yake top a cikin inganci.
Saboda haka al-khalqu bayna sahih al-Bukhari wa tasihih al-Bukhari yurithu khalalan fi al-fahmi wa yurithu khalalan fi an-natija. Cakuɗa tsakanin sahih al-Bukhari da kuma tasihih al-Bukhari yana kawo matsala a cikin natija. Dalili na 32 da yake nuna Imam al-Bukhari bai watsar da hadisi ba, wato su ne takardu da aka rubuta a zamanin sahabba. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yana da takarda wanda Imam al-Bukhari ya kawo ta, ya kawo wasu daga cikin hadisanta. Ali bin Abi Talib yana da takarda da ya rubuta hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Amr bin al-As yana da takarda da ya sa mata suna mai gaskiya. A ƙarƙashin fulansa kullum yake kwana da ita. Daga mutum ya ga yayi wajen, daga ya ga mutum yayi wajen ƙarƙashin fulansa zai sa masa wage, ce tsaya akwai mai gaskiya a nan, bana so a taɓa min ita. Na ji hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama babu kowa tsakanina da shi. Ban je wajen sai ina Umar in ce yau ka ji wani hadisi idala ga mu, a'a, wanda kai tsaye na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na rubuta su. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi hadisai, sahabbansa sun rubuta. Abu Musa al-Ash'ari yana da takarda. Jabir bin Abdullah yana da takarda da ya rubuta daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira yana da takarda da ya rubuta daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba dukkan su na cikin Sahih al-Bukhari ba, sai mu zubar da su kenan? A'a. Dalili na 33 waɗanda suke nuna cewa Imam Bukhari bai zubar da wato hadisan da baya sa ciki ba, su ne akwai malaman da suka zo kafin Bukhari waɗanda sun yi rubuce-rubuce da yawa, kamar Imam Malik ya yi rubuce-rubuce, Shafi'i ya yi rubuce-rubuce, Layth ya yi rubuce-rubuce, Sauri ya yi rubuce-rubuce, Auza'i ya yi rubuce, Shu'ba, Ibn Mubarak, Ibrahim al-Fazari, Ibn Uyayna, Ibn Qattan, Ibn Mahdi, Waki' duk sun yi rubuce-rubuce. Shan sai mu zubar da su a bola saboda ba su cin Sahih Bukhari? أول جامع الحديث والأثر ابن شهاب آمرا له عمر، وأول الجامع للأبواب جماعة في العصر ذو اقتراب كابن جريج وهشيم مالكي ومعمر وولد المبارك، وأول الجامع باقتصار على الصحيح فقط البخاري. Saboda haka Ibn Shihab az-Zuhri yayi rubuce-rubuce lokacin da Umar bin Abdul Aziz ya ji tsoron kada ilimi ya disa shi, sai ce ya kai Zuhuri a rubuce mana hadisi. Sai Zuhuri ya rubuta garuruwa, ce duk tattaro min hadisan ku, sai ya sa su a takarda guda ɗaya. Haka ma Ibn Jurayj da Hushaym da Malik da Ma'mar da sun yi rubutu. Wanda ya fara Sahihul Mujarrad shine Bukhari. Dan haka duk shikenan sai mu zubar da su a bola. Dalili na 35 shine a cikin Muwatta akwai hadisan da babu a Bukhari, a Bukhari akwai hadisan da babu a Muwatta. To wanne za mu zubar, wanne za mu ɗauka? Wanne za mu zubar, wanne za mu ɗauka? Hanya mafi salama, mafi a'ala shine wanda Muwatta bai kawo ba sai ka ɗauke su a Bukhari, wanda kuma Bukhari bai kawo ba sai ka ɗauke su a Muwatta. Ka girmama Imamu Malik, ka girmama Sahih Bukhari, ka girmama hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda za a zubar a bola. Dalili na 37 shine, shin wannan ƙauna ce ta sa za mu faɗa wa Bukhari haka ko kuma ƙiyayya? Shi dai ba zai zubar a bola ba. To yaya wanda ba zai yi haka ba za mu ce ya yi haka? Ƙaunarsa muke kenan ko kuma ƙinsa muke? Saboda haka wannan magana ta mugusta, girmanta zai sa mutum musulmi ya nisance ta. Dalili na 38 shine maganar cewa Imam Bukhari ya zubar da hadisai a bola. To tambaya ce wannan, ita ce a taimaka a tattaro mana waɗannan hadisan da Imam Bukhari ya zubar, ko da guda ɗaya ne, ko da guda ɗaya ne mu gansu cewa Imam Bukhari ya zubar da su a bola. To wannan idan aka yi za a taimaka mana, sai a duba hadisan sai a gani shin a bola suke ko kuma ba a bola suke ba. Don haka da Allah a taimaka a tattaro mana ko da hadisi 1000 ne, ko hadisi 2000, ko 10,000, ko hadisi biyu ko uku ko ɗaya, Ko biyar waɗanda Imamul Bukhari ya zubar da su a bola, tunda dai tabbas da akwai su. To muna fatan za a yi haka domin mu gani cewa haka ne Imamul Bukhari ya zubar a bola ko bai zubar a bola ba. Tambaya ta wato ta ƙarshe ita ce, muna fata wato ta 39 kenan. Tambaya ta 39 shine muna fatan a kawo mana wani littafi da Imam al-Bukhari ya ce na zubar a bola. Na zubar a bola. Domin Imam al-Bukhari za a faɗa masa abin da bai faɗa ba a matsayinsa na shugaban masu hadisi, shugaban masu hadisi tun daga zamaninsa har zuwa yau. Ba ma tsammanin za a gaya masa abin da bai faɗa ba. Saboda haka do Allah a wani littafi za mu samo cewa na zubar da hadisai a bola. Dalili na ƙarshe wanda shawara ce shine abin da Iraqi ya faɗa, don Allah a ringa komawa irin waɗannan littattafan. Iraqi yana cewa wala takun muqtasiran an tasma'a, ya kai ɗaliban hadisi ko ya kai musulmi babba kake ko yaro, la takun muqtasiran an tasma'a, kada ka zama kawai ji kake, jin hadisi kawai kake. Wa katbahu min duni fahmin naf'a, ko kuma ya zama kawai kullun aikin ka rubuta hadisi baka fahimtar me ya ce. Yace waqra kitaban fi ulum al-athar, ya ce don Allah ka ringa yin karatu akan ulumul hadith, mustalahul hadith da ulumul hadith da usulul hadith, ka ringa karatun usulul hadith. Yace kabni salahi aw kaza al-mukhtasari, ya ce kamar muqaddima ta Ibn Salah da rubuce-rubucen da aka yi akan muqaddima Ibn Salah aw kaza al-mukhtasari, ko kuma wannan dan takaitaccen littafi nawa ita ce Alfiyatu al-Iraq. Ka dinga karanta littafin Ibn Salah, muqaddimarsa a dinga karantawa gaba ɗayanta, amma ba a karanta wani waje a bar wani waje ba. Aw kaza al-mukhtasari ko kuma kamar Alfiya ta Iraq. Wa bis sahihain bida an thumma sunan, ya ce ka karanta sahihain kuma da kyau. Yace thumma sunan, ya ce ka karanta sunan kuma. Wal Bayhaqi dabtan wa fahman thumma than, ya ce ka karanta kuma Bayhaqi kuma shi ma dan Allah ka ringa sanin sa sosai. Yace thumma than bi maqtadat hajatun bi Musnad, ya ce da kuma abin da kake buƙata na hadisin Musnad. Ahmad wal Muwatta ilmu wahid, ya ce kuma ka ringa karanta Musnad sannan ka ringa karanta Muwatta. To idan mutum yayi wannan, ba iya Muwatta yake karantawa bai karanta ulumul hadith ba, ba iya sahihain yake karantawa bai karanta Alfiyat al-Iraqi ba, ya ce to zai iya magana akan hadisi. Idan ka hada biyu, ulumul hadith da kuma mutunul hadith da kuma sunan da kuma wannan, to idan mutum ya hada wannan to zai iya magana akan hadisi. Amma mutum ya tsaya akan abu ɗaya ko ya karanta wani littafi sai karanta wani sashi bai karanta wani sashi ba, to ba za a haifi ɗa mai ido ba. Daga ƙarshe ina kira ga dattawa waɗanda a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya musu tarbiya shekara 50 ya ne musu tarbiya, shekara 40 ya ne musu tarbiya, shekara 10 ya ne musu tarbiya, ko kuma suka tarbiyyanta akan littattafansa da kasassuwansa, ko suka tarbiyanta akan irin tarbiyarsa ko da ba shi ba, ina fatan don Allah, don Allah su yi haƙuri su ringa bin gaskiya, su yi haƙuri su ringa bin gaskiya, kada su nacewa wato mutum, a'a su nacewa gaskiya. Idan mutum yana tare da gaskiya a nace masa, idan mutum kuma ya kuskure to a bar iya kuskuren, amma a ɗau abubuwa wanda yake masu kyau a cikin rayuwarsa. Ba za a iya kwandemin mutum a ci gaba ɗaya ba shi da alheri ba, a kurakuransa za a bari, abin da ya faɗa na daidai sai a bi. Wannan ita ce tarbiya ta musulunci, wannan ita ce tarbiya ta musulmi na gari. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wannan muka kuskure Allah.